Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zamantakewa, wanda Momin Siyama ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ibtihal ta miƙe tamkar mara laka. Ibtihal ta miƙe tamkar mara laka a jikinta ba tare da ta sake ko kallon ɗakinta ba. Ta fice zaure, zuciyarta bata kasa zumuɗi da tozali da masoyin ruhinta ba. Duk kuwa da badakalar da take fuskanta a halin yanzu. Tana isa wani daddaɗan turarensa na dindindin ya doki mashaƙar hancinta. Bata san lokacin da ta lumshe idanu ba. Wani mayen sonsa yana ƙara ambaliya a cikin zuciyarta. Ɗokinta ya kasa ɓoyuwa. Cikin tausasa murya bayan ta ƙarasa gare shi ta ce, "Barka da zuwa angon tattabara." Ma'aruf ya kashe ta da wani ƙayataccen murmushi ya ce, "Barkanki dai amaryar tattabari." Suka yi murmushi mai cike da farin ciki. Sannan ta ce, "Assalamu alaikum." Ma'aruf ya sake dariya yana faɗin, "Wa alaikumussalam sarauniyar matan wannan zamani. Fatan dai kina cikin kwanciyar hankali." Da yanayin zolaya ya yi maganar. Saboda ya lura tarkonsa a cikin ƙanƙanin lokaci kalaman ƙaunar da yake kwarara mata sun zauna daram a kunyarta. Bakinta raɗau tamkar babu wani tarnaƙi a gabanta, saboda ganinsa da sauraron muryarsa yana mantar da ita duk wata damuwa. Ta ce, "Idan na zamo sarauniyar zamani to kai kuma kai ne sarkin zamanin. Ka ga komai sai ya tafi yadda muke so." Suka yi murmushi mai cike da annashuwa. Ma'aruf ne ya ɗan gimtse fuska da yake akwai hasken da ya ratso zauren daga ƙofar gida da kuma zaure na biyu. Wannan ya sa inda suke ɗin da haske. Za ka iya gani ka gane wanda yake wajen. Tana bangon gabas shi kuma yana na yamma, idanunsa cikin nata ya ce, "Ɗazu na gaya miki akan zan tunkari malam. Sai dai bayan na shawarci Momi sai ta ce a'a, tunda shi da kansa ya zo, ni na fara tura magabata na, hakan zai fi ƙarfafa wa malam ɗin gwiwa. Ta ce na zo ni kaɗai wajenki yadda za mu yi wa malam basaja ya san ina son ki. Ya yi zaton yanzun muka fara, saboda turo Daddy kai tsaye zai iya zargin wani abu duba da yadda yawancin neman auren da yake farawa a yanzu. Sai yaro ya daɗe da yarinya kafin manya su shiga ciki, kuma ni ma na ƙara gamsuwa da shawarar Momi. Shi ya sa yanzu na taho da kaina. Duk da sakamako da ya nuna mu ke da nasara. Tunda ni kike so ba shi ba. Idan ma ustazancin ne ai sai mu gwada, wasu masu gemun ma ai na iskanci ne saboda ba sunna suke aikatawa ba. Mu dai da ake wa kallon 'yan boko sai ki same mu masu zuhudu, ba dai shi ake yi mawa ba." Ya ƙare maganar yana duban ta. Ibtihal ta gyaɗa kai kamar ƙadangariya, jikinta ya yi limus bayan da ta tuna abin da ya faru yanzun a cikin gidansu kafin ta fito gare shi. Hankalinta ya fara rabuwa duk da yadda ganinsa da soyayyarsa yake mantar da ita komai. Sannan tsaurin malam da irin amsoshi da ya gama baiwa iyayenta mata kaɗai ya isa ya tsoratar da ita. Ta duba sashin da Ma'aruf ke, tana so ta ankarar da shi abin da hankalinsa bai kai wajen ba. Ta ce, "Yayana, na lura baka fahimci malam ba. Maganar son da muke yi wa juna ba shi ne mafitarmu ba. Cikina yana kaɗawa matuƙa duk lokacin da na ji yana cewa zai zaɓa min miji na gari. Nakan kuma samun sassauci idan na ji ya ce ba zai min auren dole ba. Amma ni fa ban gani ba, musamman yadda ya ɗauki Ammar da yadda yake koɗa shi, sai na ga kamar babu makawa shi ya zaɓa min. Sai kuma kaina ya ƙara ƙullewa, na rasa hanyar ɓullowa tunda dai na san kai ne zaɓin zuciya." Ma'aruf ya dube ta sosai, a rikice take, musamman yanayin magana ya nuna tashin hankalin da take ciki. Amma ya haɗiye yana faɗin, "Ki daina ɗaga hankali Zainab. Ina ji a jikina ke matata ce. Har nakan yawanta mafarki kin haifi baby kuma kin yi wa malam uzuri. Ai bai san da maganata ba balle mu yanke masa hukunci. Kuma tunda dai da gaske ne auren zan yi, ai ina ganin babu matsala. Da dai ban shirya ba ne sai ya yi mana togaciya, kawai mu ƙara addu'a akan Allah ya cika mana burin zuciyarmu, amin." Cikin sigar lallashi da ƙara amanna da maganarsa ya yi furucin. Ibtihal ta saki ajiyar zuciya tana faɗin, "To Allah ya dube mu ya cika mana wannan burin, amin. Yauwa baby na, na fi son kullum ki kasance cikin tabbaci. Ki daina wasuwasi har yana ramar min da ke. To wai ma yanzu ya aka yi kika fito ne? Sam idona da hankalina sun yi hannun riga, shi yasa ba tare da wata shakka ba na tunkaro gidanku. Ni fa ma na fi son malam ya gan mu da idanunsa.
Kin san an ce da a baka labari gwara ka bayar. Ma'aruf ke maganar yana kallon ta. Ibtihal ta ɗan gyara tsayuwa, harbawar zuciyarta na ƙaruwa, tsoronta dai kada Allah ya fito da malam, tunda yau Alhamis ne ba shi da karantarwar da yake a ƙofar gida. Kuma idan ya gansu ba ta da abin da zai zama mata garkuwa daga dukkan wani zargi. Saboda ɗazu har sun koka da yadda Ammar ya tafi da wuri, amma yanzu da waninsa ne ta share waje. Za kuma su gano ita ta yi masa kora da hali, shi ya sa bai jima. Ta sani sarai malam zai iya tuhumar ta tsayuwa da mutum da bai ba ta dama ba kuma bai nemi izininsa ba. Komai ma zai iya faruwa duk da Ma'aruf ya yi shigar shadda ta zarce. Ga hula har da carbi a hannunsa. Amma fa askin da ke kewaye da fuskarsa da haɓarsa ya isa ya ɓallo ruwa. Kuma ta lura da yadda Ma'aruf ɗin ya iya kurarin gurin sakaye yanayi. Duk don ya samu sarari gurin malam. Da ƙyar dai ta katse komai ta ce, "I to maganar gaskiya daga malam har su Hajiya sun yi zaton Ammar ne ya dawo saboda sun koka ɗazu rashin jimawarsa. Duk kuwa da yadda suke da tsauri saboda malam ya titsiye ni kenan. Yana tambayar yadda muka yi da rashin daɗewar tasa. Sai aka turo kira. A zatonsu sun amince uzurin ne ya kore shi a ɗazu kamar yadda na faɗa musu, bisa dogaransu da hakan ya sanya ko tambayan yaron wane ne ma ba su yi ba. Ma'aruf ya jinjina kai yana dariya har da ɗan tafinsa ya ce, "Ai dama ni na gaya miki ina da sa'a. Ki kwantar da hankalinki, da sannu za mu mamaye malam har mu cika burin zuciyarmu." Cike da tabbatarwa Ma'aruf ke magana, ita kuwa ba ta da natsuwa har sai ta ga abin da ya ture wa buzu naɗi, nan hankalinta zai kwanta. Amma gudun kada ta ɓata masa rai ko kuma kada ya ce ba ta jin maganarsa ko makamancin hakan ya sanya ta sake ranta. Bakinta har kunne ta ce, "Amin yayana." Ma'aruf yakan ji matuƙar daɗi duk lokacin da ta ga ta girmama shi. Ya ƙagu da ganin ranar da zai mallaki ikon da komai nata. Ya gyara tsayuwa zai yi magana ta riga shi. "Don Allah ka yi haƙuri. Na bar ka a tsaye, na lura ka gaji, daurewa kawai kake yi. Yanayi ne ya sanya ban baka wajen zama ba." Cikin rausayar da zazzaƙar muryarta wadda ta fi alawa daɗi a zuciyar Ma'aruf ta yi maganar. Ma'aruf ya faɗaɗa murmushinsa da faɗin, "Kada ki damu baby na. Zan iya shekara guda a tsaye ba tare da na gaji ba. In dai a kanki ne. Ko kin manta ke ce mai sarrafa akalar rayuwata ne?" Da sigar zolaya ya ƙarasa maganar. Duk da Ibtihal ta tabbatar ba iya bakinsa maganar ta tsaya ba. Wannan yanayin nasa na ƙara sace mata zuciya. Ba ta iya cewa komai ba har ya ci gaba. Yauwa Zainab, ni da zarar Daddy ya zo sun fahimci juna da malam, to a wajen zai sanar masa saka rana da bikin gaba ɗaya wata guda, domin ba zan ƙara sakacin wani ɗan iska zai ƙara tayar min da ƙura a ruwa. Kuma nan da kwana 3 za a kawo kuɗin aure da sadaki, kuma a ranar za mu fara fita da ke haɗa kayan lefe. Ibtihal ta dafe ƙirji tana duban sa a matuƙar razana, tana son ta yi magana amma bakinta ya yi mata nauyi. Ma'aruf ya sake faɗin, "Ko kwanakin sun yi miki nisa ne? Wai daman domin ki kammala jarabawarki ne. Ki ɗan samu hutu ko na sati 2 ne kafin hidimar biki ta kankama. Amma za a iya sauko da shi, kin san haɗa lefe abu ne mai matuƙar sauƙi in dai da wadatar kuɗi a ƙasa. Dan ma ina da lefe na a ƙasa saboda Daddy ya sha yunƙurin haɗawa nake dakatar da shi saboda a lokacin ban ga macen da ta dace na aure ta ba. Nakan ce ya bari idan matar ta samu da kanmu za mu je mu haɗa kayan saboda na fi son zaɓin za ta yi amfani da kayanta." Ibtihal ta yi hanzarin girgiza kai ta ce, "Haba ya Ma'aruf, ai ƙarancin lokacin na duba ba wai yawansa ba. Ka dai san mahaifina talaka ne duk da yana da rufin asiri, amma abin da yawa. Yadda nake jin kuɗin da ake haɗawa a bikin ƙawayena idan an yi biki a gidansu, ina laifin na wata 3 ko 4. Tab, ashe ma ke duk damuwar taki a fatar baki ne. Ai ni da za a wanke min ke a kai min a yau, sai na fi kowa farin ciki. Kuma na san tsananin mahaifinki, ba don haka ba, ai da cewa zan yi ba na son komai daga ke sai suturarki. Kuma za mu gwada faɗa masa ni zan iya yi miki komai da uba yake yi wa ɗiyarsa, har yanzu ma ina kan hakan, zan dai bar ko ɗaki ɗaya ne a gidan. Na ƙi zuba furniture wadda idan suka zo da kayansu suka zuba a nan ya isa domin su samu ƙarfin gwiwar sun yi wa ɗiyarsu abin da al'ada ta tanadar ne kawai. Ina fatan kina ƙara gamsuwa da irin matsuwar da na yi a kanki. Ibtihal ta ƙara sakin ajiyar zuciya kawai Ma'aruf ya shallake zaton da take masa a kan son da yake mata. Sai dai ita ba ta raba ɗaya dukiyarsa ko ta mahaifinsa ba a zuciyarta.
Sai dai ita bata taɓa raya dukiyarsa ko ta mahaifinsa ba a zuciyarta. Ita dai gundarin so kawai take yi masa, ba ta duba komai sai nutsuwa da farin cikinta da gyara hijabinta tana faɗin, "I to maganarka haka take, ai zama da lafiya ya fi zama ɗan sarki. Kuma yadda kake gundarin sona ba tare da ka duba matsayin iyayena ba, ni ma son ka kawai nake. Fatan mu dai Allah ya dawwamar da mu cikin soyayyar juna. Dan zatin Allah, amin. Yauwa Zainab, addu'o'inki na ƙara min azamar son kasancewa da ke har abada. Yanzu dai tunda mun gamsu da bayanan juna, to ki koma gida kada su ga mun daɗe. Kuma ko an tambaye ki, ki san dabarar da za ki yi. Na gode da irin haɗin kan da nake samu daga gare ki. I really love you." Daɗi ya kashe Ibtihal ta sake sakar masa murmushinta mai ban. Ta sake sakar masa murmushinta har haƙoranta masu haske kamar ƙanƙara suka bayyana. Cikin taushin murya mai kwantar da zuciya ta ce, "Zan kiyaye kuma zan san abin da ya dace na gaya musu. Ka ƙara kula min da kanka, na gode da ɗimbin ƙaunar da ma kalamanka masu wutar mantawa a zuci da kwanya. Love you too. Thank you my sweet baby. Bye bye." Ma'aruf ya faɗa lokacin da yake hanzarin ficewa ba tare da ya ƙara kallon ta ba. Saboda idan har yana kallon ƙwayar idanunta ba zai iya barin wajen ba. Yana kuma guje mata tashin ɓalli a cikin gida. Sam baya son duk wani abu da zai iya ɗaga masa hankalinta. Ammar na zaune ya tisa abincin da Sadiya ta ajiye masa a kan tebur, yadda yake jin zuciyarsa ba zai iya ɗura wani abu a cikinsa ba. Amma saboda kwanciyar hankalin Hajiya da kawar da tunaninta ya sanya shi janyo kwandon kaɗan ya zuba abincin. Yana ci yana jin ɗaci. Da ƙyar ya yi loma huɗu bayan ya yanke shawarar neman almajirai ko masu gadi ya ba su abincin. Da yake da kunu a cikin flask shi ya ɗan iya sha sosai ba tare da ya san yana sha da yawa ba. Hankalinsa kaf yana can tunanin korar karen da Ibtihal ta yi masa. Bayan ya fitar da abincin ba tare da sanin 'yar rahoton Hajiya ba, wato Sadiya. Ya dawo da kayan cikin ɗakin nasa. Ya dubi agogon da ke rataye wanda ya nuna ƙarfe 8:40 na dare. Kai tsaye ya dinga bin wani hotonsa da ke maƙale wanda aka ɗauke shi tun daga sama har ƙasa. Ya dinga bin kowace kusurwa ta jikinsa da kallo. So yake ya gano ai wanda ya hana Ibtihal ta bashi soyayyarta. Tabbas ba shi da wata makusa. Kyakkyawa ne mai dogon hanci wanda za a iya kiransa da fari duk da ba ƙal yake ba. Ya ƙare nazarinsa a kan cikakken gemunsa da ƙasumbarsa, shi kam bai ga wani aibu ba da zai hana a so shi ba. Tsawon lokaci ya share a tsaye ba tare da ya gajiya ba, sai daga bisani ya zube a kan gadonsa. Idanunsa na zubar ƙwalla sakamakon zafin da zuciyarsa ke yi. Gudun tuhumar Hajiya ya sanya shi ya shiga sashinta wajen ƙarfe 9:30 kamar yadda suka saba duk dare. Sai da ya ƙara kare kansa da batun rashin lafiyar inda ya ce, "To Hajiya, zan koma ɗakina na ɗan kwanta saboda maganin da aka bani yana da ɗan sa ni yawan bacci. Na bar ki lafiya." Cikin tausayawa Hajiyan ta ce, "To Ammar, Allah ya kawo afuwa, sai da safe." Ammar ya miƙe cike da jin daɗin yadda ta bar shi salin alin, ya fice yana faɗin, "Allah ya kai mu lafiya." Ganin yadda yake sarayar da lokacinsa a banza ba tare da ya cimma wata manufa ba, ya sanya shi shigewa bayan gida kai. Bayan ya yi tsarki ya ɗaura alwala ya fito tare da tsayawa a inda yake sallolin nafila a cikin ɗakin nasa. Haka ya dinga jera raka'o'i biyu yana sallamewa ba adadi, har sai da ya gaji sannan a sujjadar ƙarshe ya dinga jera wa Allah kirari akan ya fitar da shi daga halin damuwa da rashin nutsuwar da yake ciki, tare da roƙon Allah ya karkato masa da soyayyar Ibtihal da hankalinta kaf a gare shi. Har zuwa lokacin da bacci ya danne, ƙyar ya ɗago ya yi tahiyya saboda nauyin bacci a kan sallayar ya kwanta. Ko kaɗan jikinsa bai iya sauyawa ba har sai da kusan ƙarfe 4:30 ta yi, sannan ƙararrawar wayarsa ta saita lokaci ta tayar da shi. Da safe ya ɗan samu afuwar ciwon kansa ya yi sauƙi saboda baccin da ya samu, ya kuma ɗan samu aminci a zuciyarsa. Fargaba da damuwarsa ta ragu sosai. Ya yi wa Allah godiya tare da neman cikar burinsa a kan Ibtihal, wanda idan ya rasa ta da ƙyar zai ƙara karambanin tunkarar wata mace ba da sunan soyayya bare aure. Yana kuma jin ba zai sake samun kamar ta ba matuƙar ya rasa ta. Gaba ɗaya iliminsa ya manta da ikon Allah. Kawai soyayyar Ibtihal ta mantar da shi komai. Kamar lokacin da ya saba fita ya isa ofishinsa ya zauna, babu laifi ya ɗan taɓa aikin da ya dace. Duk da yakan yawaita faɗawa tunani amma ba kamar jiya ba. A yanzun ya samu nutsuwar tunani wanda ya yi masa jagorar samo wa kansa wata hanyar wadda yake tunanin idan ya bi ta zai iya ɓullewa.
Da wannan ya samu ɗan ƙwarin gudanar da aikinsa na ofis har zuwa bayan sallar la'asar. Ammar ya nufi gida kafin lokacin tashinsa ya yi. Ya yi hakan ne domin ya sake samun nutsuwar yadda zai ci gaba da sassaƙe zaruruwan cikin kwanyar hankali. Bayan ya leƙa ɗakin Hajiyar ne ya ce, "Barka da yamma Hajiya, yaya gida?" Barkanmu dai, barkanmu dai, gida lafiya. Ya na ga har ka dawo da wuri haka?" Hajiyan ke magana idonta a kansa. Ammar ya yi murmushin yaƙe ya ce, "I, zan yi wasu ayyuka ne shi ya sa, kuma da yamma sosai zan ɗan fita." Hajiya ta rausayar da kai tana faɗin, "To Allah ya yi jagora, ko wajen mutuniyar za ka je?" Girgiza kai yana cewa, "A'a, wani abokina ne muke son ƙulla wani al'amari da shi. Ai wajen Zainab sai ranar Alhamis." "To Allah ya taimaka ya ba da nasara da alkhairi." "Amin amin Hajiyarmu, bara na shiga ciki." Ya nufi hanyar fita. "Yauwa, ga abinci idan za ka ci." Hajiyan ke maganar. "Wai, da dai da kunun gyaɗan nan mai nono a ciki sai na ɗan sha." "I, da akwai. Ka san ba na rabo da shi," Hajiyar ta faɗa. Ammar ya faɗa wanka ya kimtsa kansa cikin wani tattausan farin yadi sai zuba ƙamshi yake. Yana zaune yana shan kunun a kofi, amma kwanyarsa na ci gaba da ƙulla zare. Har ya kammala da ɗan saurinsa ya zari makulli bayan ya duba agogon ya ga saura minti 30 a kira sallar magrib. Ya fice bayan ya rufe ƙofar ɗakin nasa. Ammar na tuƙa motar amma hankalinsa na ga tunanin yadda zai tunkari Malam a yau. Yana son isa ƙofar gidan ne kafin magriba yadda bayan an idar zai samu ganawa da Malam. Shi ma zai sallaci magriba a masallacin da ya gano Malam ne ke limancinsa. Lokacin da ya isa unguwar bai ajiye motarsa a ƙofar gidan su Ibtihal ba, sai ya ajiye ɗan nesa kaɗan. Ya nufi bakin masallacin ya samu buta ya ɗaura alwala. Dama tun a gida ya kama ruwa kafin ya fito. Rabin hankalinsa na ƙofar gidan. Yana son ganin fitowar malam ɗin. Wannan ya sanya bai shiga masallaci ba, ya tsaya daga waje. Bai fi minti 3 ba sai ga malam ɗin ya fito masallacin. Hakan ya sanya shi ya ɗan tare shi a hanya cikin risinawa ya ce, "Assalamu alaikum." Malam ya ɗago ya dube shi da mamaki saboda ya shaida muryarsa. Fuskarsa a washe ya ce, "Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Ammar, kai nake gani yanzu?" Ammar ya yi murmushin jin daɗin yadda malam ke karrama shi ya ce, "I, ni ne malam. Dama ina son ganin ka ne bayan idar da sallah. Shi ya sanya na zo da wuri." Malam ya jinjina kai ya ce, "Babu damuwa Malam Ammar. Bari mu ƙarasa, ga ladan can na kiran sallah." Suka ɗunguma gaba ɗaya. Bayan sun idar da sallah sai Ammar ya fito daga waje yana jiran fitowar malam. Bayan malam ya fito ne ya shiga waje. Bayan malam ya fito ne ya shiga waiwayen nemansa inda ya hange shi a hanyar gidansa a tsaye. Kai tsaye ya nufe shi. Har ya riski inda yake zuciyarsa na cike da waswasin abin da ke tafe da shi. Haka alhalin jiyan nan ya zo gurin Ibtihal. Yana isa ya ce, "Malam Ammar, mu ƙarasa mana daga can zaure." Ammar ya yi murmushin girmamawa ga malam ya ce, "To malam." Malam na gaba yana biye da shi har suka isa. Da yake baya rabo da baƙi, yana da wata 'yar siririyar kanta mai ɗauke da buzunsa da kuma tabarma. Kai tsaye ya ɗauko yana ƙoƙarin shimfiɗawa, nan da nan Ammar ya karɓa. Yana faɗin, "Ina wajen malam, ai baka wahalar da kanka ba." Cikin fara'a ya yi furucin. Malam ya ji daɗin yadda Ammar ke ba shi girma tamkar Ibtihal na gidansa. Da murmushi ya ce, "Banda abin Ammar, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu girmama baƙonmu." "Haka ne kam malam." Ammar ya faɗa bayan ya jira malam ya fara zama sannan shi ma ya zauna. "Ina yini malam?" "Lafiya ƙalau Ammar, ya manyan?" "Duk lafiya." Sai kuma ya shiru ya rasa ta inda zai soma. Ganin hakan ya sanya Malam Ali ya yi kaki ya tofa a wani kutu da ke saƙale jikin wata ƙusa sannan ya ce, "Yaya dai Malam Ammaru, ina fatan dai ba wata matsala ba ce ta faru ba, saboda bayan na dawo jiya daga kasuwa aka ce ka zo da yamma kamar yadda muka yi da kai. To bayan na ci abincin dare nake tambayar Zainab akan yadda kuka yi da ita, sai ta ce min ai babu wani abu saboda baka jima ba sakamakon wani uzuri da ya taso. Kuma cikin ikon Allah sai ka sake dawowa da daddare. Kuma na ga kun jima kuna tattaunawa, duk da dai tun da fari na gaya maka dokokina ba na son taɗin dare saboda halin rayuwar yau da muke ciki. Gwara ido na ganin ido ya fi. To bayan ta koma ina shirin tambayar ta yadda kuka yi, sai aka zo mini da maganar rasuwar wani maƙwabcinmu daga nan baya. Kuma almajirina ne yana ɗaukar karatu a wajena. Wannan ya sanya na shuri takalmana na fita ban dawo gidan da wuri ba, har sun yi bacci.
Wannan ya sanya ko da safe ban samu damar tambayar ta ba. Saboda mun tafi gurin jana'iza ga kuma zaman makoki da muka wuni. Dama a daren nan na so jin komai, sai kuma ga ka ka sake dawowa ba tare da na ji daga gare ta ba. Tunda Malam ya fara magana, Ammar ya cika da mamaki. Shi dai ya san Ibtihal ce ta hana shi damar da zai jima yana tattaunawa da ita. Kuma ga shi wani ya zo an yi zaton shi ne. Tabbas da wani ƙulli game da ita wanda su iyayen nata ba su san da shi ba. Amma abin da ya kwance masa kai yadda ta iya shirya zuwan mutum gare ta a kuma ranar da ta zamo tasa. Lallai babu ko shakka ta waya ko wani ɗan aiken ta samu sanar da shi ne biri bokon da yake soyayya da ita ba tare da sanin iyayenta ba. Da farko gudun kada ya saka ta cikin matsala ya so ya nuna shi ɗin ne ya zo, amma daga bisani ya sauya shawara akan ya sanar da shi gaskiya, domin ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko dai sai su yi bincike su gano wanda ya hure mata kunne har take neman watsi da tarbiyyar da suka kwashe tsawon lokaci suna gina ta a kai. Sannan kuma ya samu shiga zuciyarta bayan sun rabu da wancan. Ko ma dai yaya ne ya mallake ta domin cikar muradin zuciyarsa. Kuma idan ma bai nuna ba shi ba ne, ai zuwan da aka ce ya yi da daddare zai zamo kamar ya yi wa sharaɗin malam karan tsaye ko kuma ya yada masa doka tun ba a je ko'ina ba game da zuwa zancen dare. Da wannan ya ƙara samun ƙarfin zuciya tunkarar malam ɗin bayan ya ɗan yi ƙasa da kai ya ce, "Anya kuwa ni ne na zo jiya da daddaren nan? Ai tun farko ban mance sharaɗinka ba, ba kuma zan iya karya maka doka ba a matsayin wanda ka fara amincewa ɗiyarka sauraro na ba. Maganar gaskiya ba ni ba ne, sai dai wani daban kamar yadda ta sanar da kai. Tun da farko na zo da yamma, bayan ta fito sai aka kira ni a waya. Wani uzurin ya taso min shi ya sa ban jima ba na tafi. Wannan dalilin ya sa na dawowa yanzu domin na sake neman alfarmar ganinta a wajenka." Malam ya ɗan zabura har da zaro idanu, ya girgiza ainun da kalaman Ammar. Ya jinjina kai yana faɗin, "Yanzu kana nufin ba kai ne ka zo jiyan ba? Amma wannan lamari da kwance kai yake. Amma ta yaya aka yi mini ɓadda kama hakan ban gane ba?" Da yanayin damuwa matuƙa ya yi magana har Ammar ya fara nadamar fayyace masa duk wani sashin tunani nasa. Ya ji daɗin hakan ya ƙara sunkuyar da kai ya ce, "Ba ni na zo ba kuma ka tambaye ta ka ji. Ai da na samu sarari sosai a jiya, ai ba zan dawo yau ba. Tunda ka sanar da ni tun a fari akan zuwa sau ɗaya rak a mako guda. Ai zan daure ba zan karya ba." Malam ya girgiza kai cike da tunanin shaiɗancin yaran zamani. Amma Ibtihal ba ƙaramin mamaki ta shayar da shi ba. Da ƙyar ya iya cewa, "Babu komai Ammar, na gamsu kuma na yarda da kai. Na san kana da tarbiyyar da ba za ka iya keta min doka da gangan ba. Sai dai bisa kuskure wanda baya wuce kan kowa, yanzu dai ka yi haƙuri. Bayan sallar isha'i zan bincika lamarin a natse. Kuma insha Allahu zan gano wannan ƙullin, kuma ina ƙara gode wa Allah da ya kawo mini kai cikin rayuwata. Saboda ba don kai ba sai a yi ta mini ɓarna a gona ban sani ba. Ka koma gida yanzu. Zuwa gobe kamar yanzu sai mu sake haɗuwa, duk abin da ake ciki za ka ji." Ammar ya ji tausayin malam matuƙa, ya ƙara tabbatarwa lallai bai san komai da Ibtihal ke ciki ba. Ya karkatar da kai yana, "Ka yi haƙuri malam. Na yi sanadin jefa ka a damuwa, na gode da yadda ka aminta da ni, zan wuce." Malam ya yi wani busasshen murmushi ya ce, "Ko kusa baka sa ni damuwa ba. Hasali ma a wata hanya da ban san da ita ba ka sa ni. Ni ke da godiya, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, sai goben. Ammar ya miƙe yana faɗin, "A tashi lafiya malam, Allah ya kai mu goben." Haka ya fice ya bar Malam Jabbar ya kasa tagaza komai, illa yanayin zazzafan tunani da ya afka a ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin domin ganin shin me zai faru idan Malam ya koma gida.